Gwamnatocin ƙasashen gabacin Afirka sun mai da hankalinsu ga masu hada-hadar kuɗaɗe ta hanyar salula don samun kuɗaɗen shiga. Jiya Majalisar Dokokin Uganda ta amince da wata sabuwar doka wadda ta ɗora harajin rabin kashi 1% akan masu aika kuɗaɗe ta wayar salula. Ga Aminu Abdulkadir da ƙarin bayani.
Wata ranar mai ban al'ajabi a majalisar dokoki. Cimma shawarar rage harajin daga kashi 1% zuwa rabi ne bayan kaɗa ƙuri'a har sau biyu. Wani ɓangare na 'yan majalisar ya goyi bayan wata shawara ta cire shi baki ɗaya daga cikin ƙudurin. To amma gwamnati ta bayyana cewa tana buƙatar kuɗin shiga.
The country has to run. We need security. We need the roads. We need
Dole ne a tahiyar da ƙasar. Muna buƙatar tsaro da hanyoyi da ayyuka. Wannan yankin ne muke jin za mu iya saka haraji a kansa ta yadda za mu samu kuɗi.
So that we can get the money.
Dokar dai ta kasance marar farin jini tun daga ranar da aka zartar da ita watanni ukun da suka wuce. Wasu 'yan Uganda sun kwarara kan tituna domin nuna adawa da ita. Hada-hadar kuɗi ta wayar salula ta kai ta dala biliyan 1.5 a shekara ta 2017, cewar babban bankin ƙasar. Ɓangare ne da ke samar da ayyuka. Sannan galibin talakan Uganda na amfani da shi. To amma a halin yanzu harkokin kasuwanci na rufewa.
We no longer get customers withdrawing.
Ba mu da mutanen da ke fitar da kuɗi masu yawa. Kashin 1% ya shafi kuɗin kamasho da mukan samu. Mukan samu kamar kashi 80% na kuɗin kamasho. To amma a halin yanzu kusan kashi 20 kawai muke samu.
Wani kamfanin sadarwa ya bayar da rahoton raguwar kashi 27% na hada-hadar kuɗi ta wayar salula. Masana tattalin arziki sun soki gyaran da yin naƙasu ga wata harkar da za ta iya inganta tattalin arziki.
You're not only clamping on the mobile money system.
Ba kawai hada-hadar kuɗi ta wayar salula kake taɓawa ba, har ma da harkokin sauran ɓangarori. Wani zai biya kuɗin makaranta ne, mai yiwuwa wani na tafiyar da gidan cin abinci ne. To amma ta haka ne suke biyan waɗanda suke hulɗa da su. Don haka cikas ne ga harkokin kasuwanci da yawa. A ganina, idan muka bar wannan tsari ya ƙara ingantuwa, za mu samu ci gaban tattalin arziki cikin hanzari da ayyuka masu nagarta da kuma dama mai inganci ga haraji.
'Yan Uganda na kallon hada-hadar kuɗin ta wayar salula a matsayin wata hanya mai arha da kuma kariya ta juya kuɗi. To amma dole sai sabon garan bawul ga harajin ya nemo wata hanyar kuma.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Hukumomin Indonesiya suna ta kicikicin kai agaji a yankunan da girgizar ƙasa da kuma igiyar ruwan tsunami suka yi wa ta'adi a makon jiya. Akalla mutane 400,000 ne suka hallaka. Shugaba Joko Widodo ya kai ziyara a tsibirin Sulawesi a karo na biyu tun bayan aukuwar bala'in. A wani ɓangare ana samun labarai na mutanen da suka nuna dattaku. A filin jirgin saman Palu, wani mai kula da zirga-zirgar jiragen ya sadaukar da ransa don ya tabbatar cewa wani jirgin fasinja ya tashi yayin da girgizar ke aukuwa. Ga Alhaji Joro Kulbali da ƙarin bayani.
Abu na ƙarshe da wannan jami'in sa ido akan tashi da saukar jiragen sama ya yi kafin ya mutu shine tabbatar cewar ɗaruruwan fasinjojin da ke cikin wani jirgi sun tsira daga bala'in girgizar ƙasa a Indonesiya.
I didn't realize that there is an earthquake, but during the last moment of the takeoff, just a few seconds before liftoff, I felt that the aircraft was moving slightly to the right and to the left.
Ban san cewa akwai girgizar ƙasa ba, amma 'yan daƙiƙoƙi kafin mu tashi na lura cewa jirgin na ɗan motsawa zuwa dama da kuma hagu. Hakan ya sa na yi zargin cewa akwai wani abu da ke faruwa.
Matuƙin jirgin saman Rikozota Mafela ya ankara ne da jaruntakar jami'in bayan da ya ga irin ta'adin da girgizar ƙasar ta yi daga tagar jirgin.
The last communications was that he gave me the clearance, which is Batik 6331, runway 33 clear for takeoff.
Magana ta ƙarshe da muka yi ita ce lokacin da ya ba ni izinin tashi. Yana magana a tsanake saboda a lokacin girgizar ƙasar ba ta fara ba.
And he was like saying in very calm because
Cikin ƙasa da minti ɗaya bayan jirgin ya tashi ne aka fara girgizar ƙasar. Sauran abokan aikinsa sun riga sun gudu, amma Antonius Gunawan Agung ya tsaya domin tabbatar cewar jirgin ya tashi.
he stayed in his positions until the very last of my departure and until the tower was
Ya tsaya a wurinsa har sai da jirginmu ya tashi, har ma ginin hasumiyar yana rawa sosai. Da ya tabbatar cewa jirginmu ya tashi lafiya, sai ya dira ƙasa daga hasumiyar.
shaking very bad. And then
Antonius mai shekaru 21 ya cika ne yayin da yake jiran a yi mashi magani. An yi mashi ƙarin girma na tsallaken mukamai biyu domin yaba mashi bisa sadaukarwar da ya nuna.
I think he did a very heroic actions.
Ya nuna jaruntaka matuƙa, ya yi aikinsa bisa ƙwarewa, kuma na yi amannar cewa ya dace a karrama shi.
He did his job professionally, and I believe so that he should be honored.
Ina kiransa mutumin da ya sadaukar da rayuwarsa domin mu.
I call him my guardian angels.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Yayin da ake shirin gudanar da zaɓe a Kamaru, Amnesty International ta yi kira ga gwamnatin da za a kafa da ta duba zarge-zargen taka haƙƙin bil'adama. In ji ƙungiyar, dakarun tsaro sun hallaka kwararen hula kuma sun kama dubban jama'a a yaƙi da Boko Haram a lokuta da dama ba tare da wata shaida ba. Amnesty ta kuma buƙaci a gurfanar da 'yan aware masu ɗauke da makamai a gaban kotu. Uwar gidan shugaban Amurka Melania Trump ta ziyarci wata tsohuwar cibiyar tsare bayi a Ghana a kwana na biyu na rangadin da take yi ita kaɗai a Afirka. A cibiyar ta ƙarni 17 wadda ke Cape Coast, an riƙa tsare mutanen tsirara a ɗaure kamun jirgin ruwa ya kwashe su zuwa bauta. India tana daga cikin ƙasashen da suka rattaba hannu kan yarjejeniyar Paris game da sauyin yanayi. Hakan na nihin nan da 2030 ya kamata ta samar da kashi 40 cikin 100 na makamashinta daga hanyoyin da ba sa gurɓata muhalli. Gwamnatin India tana da gagarumin shirin samar da lantarkin ta hasken rana. Ga dai Usman Minjibir da ƙarin bayani.
Abin da ya kasance wani busasshen fili a kudancin jihar Karnataka a halin yanzu an rufe shi da farantan sola. Dubban manoma na bayar da jinginar gonakin da suke faɗi tashin nomawa, abin da ke baiwa kamfanonin lantarki damar kwasar makamashi. Kamfanoni da yawa sun kafa cibiyoyi a nan. Wannan na kamfanin Fortum na Finland ne.
India alone, around
A India kaɗai za a iya yin ƙarin gigawatt kusan 15 ne, kashi 25 cikin 100 na ɗaukacin ƙarfin wutar sola da aka kafa.
Ba wai kawai manyan gonakin sola ba ne, ɗora farantan a saman gini ma na ƙara karɓuwa. An ɗora waɗannan farantan sola ne shekarar da ta wuce. Suna samar da wuta ga masana'antar da ke ƙasansu. Kusan kashi 90 na na'urori a nan na aiki ne da wutar lantarkin da aka samu daga hasken rana. Ana yin buhunan zuba taki. Abin da kamfanin ke kashewa ya ragu da kusan kashi 1 cikin 3. Kamfanoni sun ce suna buƙatar tallafi domin rungumar lamarin.
Bankuna ba sa bayar da bashi ga kamfanonin makamashin sola. Na tunkari wani domin samun kuɗin da za su taimaka min gina wannan tashar wuta, to amma sai suka hana ni, suka ce ba abu ne da aka jarraba aka ga nagartarsa ba. Daga ƙarshe ni da kaina na fitar da kuɗin yin ta. Ba kowa ne ke da irin waɗannan kuɗin ba.
Kwanan nan gwamnati ta kuma bayyana cewar ta shirya saka haraji a kan farantan sola. Kusan kashi 90 cikin 100 na fitowa ne daga waje. Farashi zai tashi ga galibi waɗanda ke cikin harkar da suka dogara akan shigar da su. Hakan zai iya yin barazana ga wani fannin da ke buƙatar kamfanoni su saka ɗimbin jari a cikinsa da kuma ɗaukar babbar kasada.